Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yanzu insha Allah ta'ala za mu tattauna game da mamayar da wato Isra'ilawa suka yi wa ƙasar Filistinu da irin azabtarwar da suke fuskanta. Wanda a halin da muke ciki a yanzu Filistinawa suna wato yin gudanar da wata zanga-zanga ta ƙoƙarin ƙwatar 'yancin kai daga mamayar da ta fi cancantar da a kirata da suna mulkin mallaka wacce Isra'ilawa suka musu. 'Yan ƙasar Filistin suna matuƙar fuskantar barazana, ana tozarta su, ana ci musu mutunci, a kashe na kashewa, a tozarta na tozartawa. An kama wasu an ɗaɗɗaure ba tare da haƙƙi ba. Daga cikin ta'addancin da aka yi musu tun a baya har zuwa yanzu kuma yake maimaituwa, amma kuma duniya ta yi shiru a kai. Daga cikin ta'addancin da aka yi waɗannan bayan Allah da azumi suna gabatar da ibada, aka shiga masallaci aka kama su da duka ba ji ba gani, aka ɗaɗɗaure su, aka kwakwantar da su saboda wulaƙanci. Akwai wani kilif da aka sanya na wata mata wacce tana tafiya bata aikata komai ba, wani sojin Isra'ila ya bi ta yana duka. Haka wani bawan Allah yana sallah, sojin Isra'ila ya zo sa kafa ya hambare shi. Duk wannan ta'addancin da ake musu, a zo ana harbin su da tear gas, suna ibada, suna bauta, ba su da ko kwari da baka ko wuka a jikinsu, ba su da komai. A zo ana harbin su da manyan, ana ɗauke da manyan bindigu, ana harba musu tear gas, ana dukan su, ana zaluntar su. Tama abin mamaki, duk wannan abubuwan da suke faruwa, kafafen yada labarai na ƙasashen Turai ba sa kiran wannan da cewa an tozarta su ko an keta haƙƙinsu. Hakan nan wani bawan Allah yana sallah, wani sojin Isra'ila ya zo ya sa kafa ya hambare shi. Akwai bidiyoyi kala-kala da na ci karo da su waɗanda idan muka sanya su sun saba doka. An tozarta su, an ci mutuncinsu, an wulaƙanta mata. Amma abin mamaki, duk wannan ta'addancin da Isra'ila take, abin mamaki manyan kafafen yada labarai na ƙasashen Turai, na cikin Turan da waɗanda suke wakiltar su a wasu ƙasashen, ba sa kiran wannan abin da sunan cin zarafi ko tozarta. Haka jaridu na Turai da yawa abin da suke cewa an yi karan batta ƙarfe tsakanin Isra'ilawa da Filisɗinawa. Ba shakka wannan son zuciya ne, kuma abin da yake faruwa a yanzu na yaƙin Rasha da Ukraine shi yake fassara son zuciyar mutanen a fili. Tare da kasancewar Putin ya yi amfani da makamai manya-manya wajen kai harara akan Ukraine, to amma ita ma Ukraine din tana amfani da ƙarfin sojinta da ƙarfin makamanta domin ta kare kanta. Tana kashe dakarun Rasha kamar da su ma Rasha suke kashe musu dakaru. Mun dai ji cewa har Ukraine ta samu ta kwato wasu yankuna da ainihin wato ko Rasha ta ƙwace. Tafi mamaki, duk wannan karan battar karfen da suke, ba sa kiransa da suna karan battar ƙarfe. Ba sa cewa ana wato gumurzu tsakanin Ukraine da Rasha, a cewa suke ana tozarta Rasha tana tozarta Ukraine. To waɗancan waɗanda sojojin Isra'ila suke wa ta'addanci, su sojoji ne, su ba fararen hula ba ne, amma cewa suke an yi karan battar ƙarfe. Dan ka gane siyasar 'yan jarida a wannan lokacin, ana amfani da su ana yakar al'umma. Shi yasa akwai abubuwa da yawa a cikin abin da yake zuwa na rahotanni game da yaƙin Rasha da Ukraine, ƙaryayyaki ne, tatsuniyoyi ne. Ana ƙoƙari lallai ne a nuna cewa ana wato ko Rasha tana ta'addanci ko tana zalunci akan Ukraine, amma kuma duk da haka ba ta cin nasara. Ana ɓoye abubuwa da yawa. To wannan ba shine mahallin da za mu yi magana ba. Magana za mu yi akan ta ya aka yi ƙasashen Turai, Ingila, Faransa, Amurka suke ɗaurewa Isra'ilawa gindi, suke cin mutuncin al'ummar Falasɗinawa. Sun rusa gidaje, hatta masallacin Baitul Maqdis bai tsira ba. Akwai wani hoto da na gani sun kakkarya ƙofofi da tagogi. Abubuwa da yawa dai na cin zarafi banda wanda suka yi a cikin dogon tarihi. Idan muka duba za mu ga cewa Yahudawa zuwa suka yi Filistinu a matsayin 'yan gudun hijira asali. Daga gudun hijira tafiya ta tafiya suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa har suka mamaye yankin, suke da'awar cewa su ne 'yan asalin gurin. Fikirar tashin Yahudawa daga yankin Turai su koma wato ko Siriya ya samo asali ne daga wani ɗan jarida mai suna wato Theodor Herzl. Duk wanda zai maka magana zai ma magana akan wannan Bayahuda. An ce ɗan jarida ne, shine fara kawo tunanin ya za a Yahudawa su ƙwaci 'yancin kansu daga tozartawa da cin zarafi da suke fuskanta. A cewarsa, Yankin da suke zaune suna fuskantar tsangwama daga ƙasashen Turai. Wannan mutum mai suna Theodor Herzl ya kira wani gangami, taro na gangami, inda Yahudawa suka haɗu suka yi mitin. Ba su samu wani guri da ya kamata su nufata ba sai wato ko Filistin. Suka sanya Filistin ita ce target ɗinsu, nan ne wajen da za su ƙwace a matsayin wajen zaman su. Duk da yake kafin haka wasu sun yi gudun hijira sakamakon tsangwama da suke fuskanta a cikin ƙasashen Turai, sai suka fara ainihin wato ko guduwa suna tafiya can Filistin ɗin. Kuma Filistina suka karɓe su, suka karrama su, suka ba su muhalli a matsayin 'yan gudun hijira. To yanzu dai an nufaci ƙasar su, ana ƙoƙarin sun nufaci ƙasar su, suna ƙoƙarin ƙwace ta. To daga nan gurin sai wannan mutum mai suna Theodor Herzl ya rinka bibiyar wasu ƙasashe irin su Turkiya, irin su Ingila, irin su Faransa, yana neman haɗin kansu akan wato a sa wasu mazauni na dindindin. Gwamza yaƙin duniya na farko wanda aka yi 1914, ƙasar Turkiya tana cikin ƙasar da aka ci da yaƙi, tana cikin ƙasashen da aka ci da yaƙi. Hakan ne yasa ƙasashen da ke ƙarƙashin ta irin su Siriya da sauransu suka koma ƙarƙashin Faransa da ainihin wato ko Ingila, domin wannan yankin su suka ci su da yaƙi, Faransa da Ingila. To daga nan ne Faransa da Ingila suka keta wannan yanki gida. Bisa kaddara Ubangiji Subhanahu wataala, sai Filistinu ta faɗa ƙarƙashin ƙasan Ingila. To nan ne fa ƙasar Ingila ta samu dama ta mulki ƙasar Filistinu, har ta samu dama da ta ɗaure wa Filistinawa Isra'ilawa gindi, suke cin karensu ba babbaka, suke aikata duk abin da suka dama akan Filistinawa a cikin wato ko Filistinu. Wani abin mamaki, tare da kasancewar Sarauniya Elizabeth ita ce kan gaba wajen ɗaurewa Isra'ilawa gindi wajen yin wannan mamaya a ƙasar Filistinu tare da yin wannan ta'addanci, ƙasashen musulmi da dama a yanzu bayan ta rasu aka samu wasu suke alhinin rasuwarta. Har ma da wani yake cewa yayi mafarki ya ganta aljanna kaza da kaza. Ban san me ta tsinana masa ba, wacce ta yi mulkin mallaka a ƙasarka, duk musibar da kake gani a ƙasarka ita ce sila. Abin da ke faruwa a Filistinu kusan ita ce sila, amma haka kake nema ta gafara Allah, kake tunanin cewa ta tsira. Muƙaddara ma kafiri zai shiga aljanna, to kuma abin ya hada da shirka da Allah subhanahu wataala. Allah ya kyauta. To ganin sun samu dama, sun samu iko akan su, daga nan suka fara tunani bayan shekaru 3 ya za a yi masu yanta Yahudawa ya zama da suna da wato ko mazauni na dindindin a cikin wato ko ƙasar Filistinu. Wannan ya faru bayan shekaru 3 da yaƙin duniya na uku, 1967. Sun ci nasarar yin abin da suka tsara, inda suka zo suka samu haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu manyan ƙasashe na Turawa, da kuma goyon baya da suka samu daga wasu daga cikin munafukai na cikin gida. Bayan samun wannan goyon baya ne Ingila ta shelanta cewa ta ayyana Filistinu a matsayin mazaunin Isra'ila na dindindin. To fa nan Isra'ila suka samu dama suka yi ta sadada cikin ƙasar Filistin, wanda a da yawansu a cikin ƙasar lokacin da aka yi yaƙin duniya duka ba su fi wato ko kaso ba su kai kaso 1 cikin 10 na mazauna cikin yankin ba. Waɗanda suka je 'yan tsirari ne kuma a matsayin 'yan gudun hijira. To yanzu sun samu ɗaurin gindin ƙasashen Turai, Ingila ita ta kai su Filistinu, suka samu gindin zama. To tun daga nan suka yi ta mamaya, suka yi ta mamaya, aka zo aka yi wani kaso a ina zaton a 1948 ne da 47 aka kekketa waɗannan yankuna, aka zo a wato ko aka raba Filistinu gida biyu ko gida uku. Aka raba kaso na farko aka ba wa Isra'ila, aka ce nasu ne. Kaso na farko aka bai wa Filistina, aka ce nasu ne. Kaso ɗaya kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Abin mamaki, kaso 55 daga cikin kason da aka yi ya shiga cikin kason Isra'ila. Ita kuma Falastinawa suna da kaso 44. Kaga son kai kenan. Kaga mafi yawan yankin ƙasar ya koma hannun Isra'ilawa kenan. Ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta warewa kanta kaso ɗaya. Wannan kaso ɗin da ta ware yankin birnin Kudus ne, wanda a nan Baitul Maqdis yake. A zahiri za ga kamar alƙalanci ne yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bar shi a ƙarƙashin ta. Ba na Filistinawa ba ne ba, ba na Isra'ilawa ba ne. Duk wanda zai shiga, zai shiga birnin Kudus ne a ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda wannan masallaci na Masjidul Aqsa da yake wannan waje. To amma menene biyo baya? Yau da gobe tafiya tana tafiya. An yi yarjejeniya, an gama komai, sai Isra'ila suka ci gaba da yaƙar Falasɗina, suna ƙwace yankunansu. Hakan ce ta sa ƙasashen Laraba ba su gamsu da wannan ba, ba su yadda ba, sun yi martani game da wannan ƙwace da aka yi da wannan tsari da Faransa, a Ingila ta zo da shi. Sarkin Masar na wannan lokaci ya yaƙi, sun yaƙi da Isra'ila, yaƙin da aka yi 1967. Sannan sarkin Masar ya samu taimako daga sojin Jordan da sojin Syria, suka haɗe gwiwa suka yaƙi Isra'ila. Sai dai kun sani Isra'ila tana ɗaurin gindi daga Faransa da Ingila da Amurka da wasu daga cikin ƙasashen Turai. Hakan ce ta sa yaƙin bai wa Masar daɗi ba. Dole Isra'ila ta karya Masar, ta ci nasara a kanta.
To bayan nan ma sun ƙara wani yaƙin a 1970 da wani abun, 1970 da wani abu sun ƙara gwabza, ina da ji 1978 ne. To haka dai yaƙuƙuwa suka ta faruwa har aka zo aka yi yaƙin 1982, wanda shi kuma wato ko ƙasar Lebanon ita ce ta so ta kwaci haƙƙin Filistina a wajen Isra'ila. Nan ma dai Isra'ilan ta samu taimako daga waɗancan manyan ƙasashe na Turai, suka karya wato ko suka karya waɗancan Larabawa. To tun daga wannan lokacin mamayar Isra'ila take ta ƙarfi, take ta ƙarfi, duk da yake an yi zama na yarjejeniya tsakanin waɗannan Filistina da Isra'ila don a ga an kawo ƙarshen fitintunu, amma dai haka ake ci gaba. Kullum Isra'ilawa cikin kashe Filistina suke, kullum cikin zalunta su suke, suna yi masa ta'addanci. Ta'addancin bai kare ba har sai da suka zo ma suka shelanta cewa birnin Qudus ya zama babban birnin Isra'ila. Wannan ne yasa Filistina suka ƙi yadda aka yi ta wato koyin wannan hare-hare tsakaninsu, tsakanin sojojinsu da nasu. To yanzu a halin da ake ciki fa, har yanzu maganar da nake muku, kullum ana zaluntar mutanen nan. Yanzu haka magana a yau ɗin nan na gani suna zanga-zanga, suna zanga-zanga game da zaluncin da Isra'ila take musu. Idan muka duba a cikin wancan tarihi, daga cikin yunkurin da Isra'ila ta yi na mamayar Filistino ta ƙwace zama yankinta, sun kori mutane kimanin mutum 750,000 Filistinawa. Sun kore su tsakanin 1949 zuwa 1900 da ainihin wato ko 56, kimanin mutum 700,000 suka kora. Sannan daga baya suka zo suka ƙara korar kimanin mutum 300,000. Sannan sun zo waɗanda suke akwai waɗanda suka riƙa gudun hijira domin azabar da suke fuskanta daga sojojin Isra'ila. An ce sun kashe mutum 2,000 a tsakanin 1949 zuwa 1956. Sun kashe mutane 'yan gudun hijira fararen hula waɗanda ba su ji ba su gani ba, sama da mutum 8,000, sojojin Isra'ila. Duk fa wannan abin da ake, duniya tana kallo, Majalisar Ɗinkin Duniya, duk manyan ƙasashen Turai suna kallo, duk wata hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam ta ƙarya tana kallo, amma kuma ta sa ido. Amma a haka ɗin kullum jifan su ake cewa ake su 'yan ta'adda ne. Kwana-kwana nan ba da jimawa ba, a 'yan watanni da suka wuce ne, an yi saki wani bidiyo, faifan bidiyo da su sojojin Isra'ila su suka saki, suna tozarta wani Balarabe ba Falastini. Aka sashi yake marin kansa, yana zagin Falastinawa, yana yaban Isra'ilawa. Irin waɗannan abubuwan suna nan birjik, idan aka ce za a fito da su hankali zai tashi. Da wannan ne za mu gane siyasar da take cikin tafiyar mutanen nan, irin makircin da ake a zo a ce a duk da ana kashe musulmi sai ake ce musu 'yan ta'adda, ana kai ake duka, kai ake hana kuka. To haka aka yi wa Filistinawa. Ku duba irin yadda ake zaluntar su, ba su da wani makami a hannunsu, sun zo masallaci suna ibada, a kama mutum a daka, a ɗaure wanda za a ɗaure, a tafi da wasu a kulle, a tozarta mata, a zo da manyan bindigogi masu harba tear gas a riƙa fesa musu barkonon tsohuwa, hayaki mai sanya hawaye. Iya abin da suke iya yi, su ɗauki dutse su kare kansu, su kori waɗannan sojoji na Isra'ila. Amma sai ka ji jaridu suna cewa ana karan battar ƙarfe, duk dan a nuna duniya cewa fa Filistinawa waɗannan wato ko suna fararen hularsu 'yan ta'adda ne, suna faɗa da jami'an tsaro, wanda hakan kuma ƙarya ne zalla, yaudara ce kawai, ba wani abu ba ne ba, wani yunkuri ne na danniya ga mutanen Filistina, ba don komai ba sai don kasancewar su musulmai. To ba abin da za mu ce game da wannan sai dai Ubangiji ya kawo mana gyara, Allah ya mana sakayya game da zaluncin da ake wa al'ummar. Hakika al'ummar Filistinu suna buƙatar addu'o'in mu, mu yawaita yi musu addu'a saboda irin wannan zaluncin da suke ciki. An shagaltar da mutane da labarin yaƙin Rasha da Ukraine, an manta da abin da ake musu na zalunci, ba ma a kiran abin da ake musu da zalunci. Misalin abin da aka san haka, a kaddara Filistinawa a samu wasu zai su ɗauki barkonan tsohuwa, sojojin Filistinu su ɗauki barkonan tsohuwa su je su samu Yahudawa a coci suna bauta, su fesa musu barkonan tsohuwa. Me kuke tunani, wani martani duniya za ta yi? Martanin da duniya za ta yi martani ne na makamin nukiliya. Tuni za a fara harba musu makaman nukiliya a kawar da su daga ban ƙasa. Da wannan za mu gane irin ɗaurin gindin da zalunci yake samu a ƙasar mu, a duniya a yanzu. Da haka kar kai mamakin duk wata tsangwama da zaka fuskanta kai ma a ƙasarka, da duk wata barazana da za a yi maka. Wani lokacin ana danna musulunci, shugabanninka suna shiru, zaka ke musu kallon munafukai. Akwai abin da wasu munafucin ne, akwai abin da kuma tsoro ne, irin caɗin da duniya za ta yi a kansu. Saboda kullum ana bin wasu salo da wasu dabaru na siyasa da yaudara wanda za a karya al'umma a kuma taimaki makiyansu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da mana maganin fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.